أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع عماد السنة وأعلى منارها وأخفض وجود البدعة وطمس آثارها، والصلاة والسلام على من أمر باتباع السنة وألزم إيثارها، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya haɗa mu a wannan gari na Ƙaura Batta a cikin gundumar Dabagen Ardo a cikin Dange Shuni Local Government a jihar Sokoton Najeriya. Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa mu a wannan wurin domin ainihin walima wadda ɗaya daga cikin 'yan uwa musulmai, wato Rufa'i, Malam Rufa'i Sodangi, Allah ya gaddare shi da yin aure, kuma bayan aure ga ya kamata ya kira walima, kuma shugabanninmu suka je mu zo mu rufa musu baya domin gabatar da nasiha a wajen wannan walima ɗin. To muna fatar wannan aure na Malam Rufa'i, Allah ya sanya mishi albarka, Allah ya sa su samu zuriya ɗayyiba, Allah Maɗaukin Sarki ya sa su kasance ma'aurata har a gidan aljanna. Allah, dukkan sauran musulmi ma'aurata muna roƙonka ya Allah ka sanya ma'aurensu albarka. Muna roƙonka ya Allah, matasa maza wayanda ba su samu ikon yin aure ba tukuna, Allah Maɗaukin Sarki ka hore musu abin da za su yi auren, kuma ka ba su mataye na gari, mar'atu saliha ɗin, ba irin wancan saliha wadda wani auro ba. Hakanan ma mata wayanda ba su da mazaje, muna roƙon Allah su ma ya ba su mazaje na gari. Mai mata ɗaya muna roƙon Allah ya ba shi ikon ya tumfaye biyu. Shi ma mai biyu Allah ya ba shi ikon tumfaye uku. Shi ma mai ukun Allah ya ba shi ikon tumfaye huɗu. Da mai ɗayan da mai biyun da mai ukun da mai huɗu, Allah ka hore ma kowa abin da ɗauki takalihin da aka ɗora masa. 'Yan uwa musulmi, malamai sun gabatar da wa'azi tun daga malami na farko, Malam Abubakar Muhammad Gwadangwaji, sannan babban shehin malaminmu Malam Imam Haruna Bawa Magaji ya zo ya ci gaba da wa'azi. Ni na so da an bar mai hilin duka, kuma na san insha Allah ba za a kosa ba, amma dai sai saboda tsari na shugabanni suka dakatar da shi, suka ce in zo in ce wani abu a cikin wasu 'yan takaitattun mintuna. To yawan musulmi ne, abin da nake kira a nan, da yake dukkan malaman da suka gabata su yi magana akan aure, to zan yi kira zuwa ga abin da yake shine ainihin wanda ya kamata duka mu yi domin neman samun zaman lafiya da kwanciyar hankali da yawan arziki. Yawan musulmi, shine tsoron Allah. Saboda tsoron Allah nan, idan muka ji tsoron Allah, maza suka ji tsoron Allah, mata suka ji tsoron Allah, samari suka ji tsoron Allah, dattijawa suka ji tsoron Allah, aka haɗu kowa da kowa aka ji tsoron Allah, to duka wannan matsalar da muke ganin kanmu a ciki na rashin tsaro, na tsada, na yunwa, na talauci, na rashin kwanciyar hankali, da za mu ji tsoron Allah, wallahi sai Allah ya sanya mana fita. Allah ran Allah cewa man yattaqillaha.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Na'am. Allah madaukakin sarki a wannan aya cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya mishi mafita. Yan uwa musulmi, muna buƙatar mafita ko ba ma buƙatar mafita? Wannan yanayin insecurity din da ake ta faɗi, ba tsaro, muna neman mafita ko ba mu neman mafita? To mu ji tsoron Allah. Menene tsoron Allah? Shine imtisalul ma'amurat wa ijtinabil manhiyat. Ka bi abin da Allah ya ce, ka bi nisanci abin da Allah ya hana. Amma mun kasance dukan wani nau'i na sabon Allah muna aikatawa, kuma sannan mu je mu samu mafita akan wannan. Ba yadda za a yi mu samu mafita sai mun ji tsoron Allah, domin wannan garantin ne Allah ya ba mu, ya ce man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya mishi mafita. Duk wata damuwa da hake ciki, duk wani ainihin matsala wadda hake ganin kana ganin ya za ka yi, ta ji tsoron Allah. Gida ne hake son ka gina, ka yi aure, kana tunanin ya za ka yi ka gina gidan nan, ji tsoron Allah sai ya sanya maka mafita. Kai ba wannan dai ba, sai Allah ce kuma wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Sai Allah madaukakin sarki ya azurta shi ta hanyar da bai ko tsammanin arziki ya fito masa. Inda baka tunanin arziki ya fito maka, idan ka ji tsoron Allah sai Allah ya azurta ka ta wannan ɓangare. Don haka yawa musulmi, Allah madaukakin sarki a wannan aya ya ba mu garanti cewa duk abin da ke damuwanmu, duk matsalar da muke ciki, duk abin da muke fama da shi, to kawai muna neman mafita, mu ji tsoron Allah. Don haka kada mu ga akwai wani abu wanda ainihin tsoron Allah ba zai sa ci nasara a kai ba. Don haka mu gyara halayenmu. Dama wannan matsalolin, kamar yadda muka sani, ɗayan biyu ne ke sa su faru. Ko dai haka kawai da gangan Allah madaukin sarki ya ga dama ya jarrabe mu domin ya ƙara lillinka muna lada, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayanin cewa waɗanda ma an kafi jarraba su ne annabawa. To kaga wannan, idan irin wannan jarrabawa ce, menene maganin ta? Kawai mai hankuri, sai Allah madaukakin sarki ya lillinka muna lada. Wani lokaci wannan abin zai faru ne sanadiyar abun da muka aikata. To kuma idan muka dibi yanayin rayuwarmu, muka dibi abubuwan da ke faruwa, to sai mu ga kaman kenan cewa mu ne mun ka ainihin zama sanadiyar faruwa yannan musibun. Domin a Suratul Rum Allah ke cewa zuharal fasadu fil barri wal bahr.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعد الذي عملوا لعلهم يرجعون.
To a wannan aya Allah madaukin sarki ce zuharal fasadu fil barri wal bahr, barna ta bayyana a tudu, haka kuma barna ta bayyana a ruwa, wai ma'ana a tekuna, ko ina ko ina barna ta bayyana. Yanzu a irin wannan ma ƙauyuka namu, da za ka zauna da mutanen ka je irin abubuwan da ake wanda ke na barna, sai abin ya baka mamaki. To ina ga birane, zina ta yawaita. Yanzu da a ce angon irin wani ango ne, zuwa magariba kaɗan gitto, kaga wancan gungun matasa tsaye da wancan 'yan mata can, kaga wancan ya keɓe da wancan, wayancan sun keɓe da wancan, ga wasu kuma suna sa irin wasu kide-kide wanda baka ko san ma'anarsu ba, ana rawa ana tada ƙura, wai da niyyar aure an kai, wai godiya ce ake wa Allah, irin abin da Mallam Bahaushe ke kira godiyar maye. Wannan ɓannace ɓannace ko ina ana yin su. Don haka ta nan baka san iyakar yarin da ake zina da ita a wannan daren. Kaga kai da kai auren ka tara su, kai zama sanadi, yan mutum nawa aka yi zina da su, duk zunubin da sun ka samu, kai ma sai ka samu kamar wannan zunubin. So kaga irin wannan abubuwan haka za ka ga cin amana ya yawa, saba alkawali ya yawa, rena iyaye gashi nan. Baka san iyakar yaron da ke wa uwarsa bakan magana ba, ko wanda ke wa mahaifinsa bakar magana, ko abin da ya kama da haka. Walakanta mazaje ya yawa ga mata, baka san iyakan matan da yake ba su ɗauki mazajen su komi ba. Yaudara ta yawa. Kai duk wani nau'i na sabon Allah ana aikatawa.
To ashe ko in haka ne, ba mamakin mu samu kanmu a cikin wannan musibin da muka samu kanmu a ciki. Zahar al-fasadu fil barri wal bahri, Allah ce bima kasabat aidin nas. Wannan yana faruwa ne sanadiyar abun da hannayen mutane suka aikata, wai ma'ana abun da suka aikata da kansu na sabon Allah. Allah ya ce ku yi, kun ƙi. Allah ya ce ku bari, kun ƙi bari. To sai shi kuma Allah ya turo muku musiba. Kuma wallahi duk wanda kuka taru kuna addu'a, Allah dai shi muna saukin wanga bandiya, Allah dai shi muna saukin wanga tsada, Allah ke sai wallahi kun da kun tuban ma Allah. Sai an da an tuba ma Allah, an yi istighfari. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Allah madaukin sarki a wannan ayoyin yana ba mu labarin Annabi Nuhu alaihi salam da shi da al'ummarsa. A lokacin da Nuhu alaihi salam ya kira zuwa ga kaɗaita Allah, ya kira zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, suka saba, sai da Allah madaukin sarki ya ta jarraba su, a jarrabe su da wannan musiba ko za su dawo, a jarrabe su da wannan ko za su dawo, amma duka suka doge. To kamar irin wannan ne Annabi Nuhu alaihi salam ke cewa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ni ce ku nemi gafarar ubangijin ku, lalle shi ubangijin naku ya kasance mai yawan gafara. To kaga wannan yana daidai da bima kasabat aidina, sai Allah ce liyuziqahum ba'dal ladzi amilu. Allah yayi wannan ne na jarraba mu da wayannan bala'uka. Idan kana gida tsoro ko a zo a ɗauke ka, ko a ɗauke wani ɗan uwanka, ko a ɗauke matarka, ko a ɗauke babanka, ko a ɗauke ‘yarka, ko a ce kuma sai an ba da miliyan kaza. Kai kila miliyan kaza ɗin baka taɓa ganin su dunkule haɗe wuri guda ba, kuma dole a shiga nan a shiga can a tai a basuwa. In ka tafi ga hanya babu tabbacin za ka kai inda za kana, in ma ka kai za ka dawo babu tabbacin shin za ka samu isuwa gida ba tare ko an kwashe ko an kai cikin daji. Ku duba yadda ake zuwa a tare hanya, motoci a faffaka a bar su nan, kai wasu motoci ma za a barin su suna silo, a gargaɗi mutanen da a ciki a kwasa a cikin daji, a ce kuma sai an ba da kaza. Kai wani wurin ma sai a tare a bi mutane ana halbewa, ko a zo an gwakwa zagaye ko a yi ta sakin wuta bisa kan mai wabi, kan uwa mai wabi, a yi kan mai uwa da wabi, ana ta halbe halben, wasu su mutu, wasu su jikkita, wasu bayan wannan ko kuma a zo ma a isko ku masallaci. Ku duba abin da ya faru Sabon Birni, hanyar Sabon Birni zuwa Isa cikin yawan kwanakin nan, mutane an kunna ma mota wuta kuma hana su ta sun ƙone a nan. Sai ka rasa mina na ake nufi. To wannan duka yana da alaƙa da irin ainihin bijirewar da muka yi wa dokokin Allah. Kuma Allah ce ya yi wannan ne liyuziqahum ba'd allazi amilu, domin Allah ya ɗanɗana musu wani abu sashe daga cikin abin da suka aikata. Wai ba dukkan bala'in ne Allah ya sauka muna ba, wani ɗan ɓangare ne aka ɗanɗana muna domin mu jiya. Allah ya ce mai ƙarshen ayan la'allahum yarji'un, fatar ko za su dawo, za a daina samun Allah, za a daina wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama karan tsaye. Yanzu aka ji wani an ce mai ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ga wanda ya yi, sai ka ji ya ce to mu kan dai nan radda mun ka tashi haka mun ka isko ana yi. Ko mutum ya aikata ba ce wannan ba haka annabi ya koyar, ce to ba haka ni ga dama haka ni aikata. Akwai masu irin wannan tabargazar. Za ka ga ko ta wani ɓangare saƙon Allah ya yawaita. Ka je kasuwan nan mu ka ga yadda ake cin riba, yadda aka lalatacce da mugu da na ƙwarai, yadda aka haɗa tsoho da sabo, yadda aka haɗa jabu da wanda na ƙwarai, ka ga yadda ake tauye ma'auni. Wanda ke duka wannan Allah maɗaukin sarki ya muna bayanin cewa idan ababen suna faruwa to lalle ko musibu za su rinka sauka a ban ƙasa.
Don haka yawan musulmi, a nan kiran da nake muna gaba ɗayan mu, mu tuban mu Allah gaba ɗaya, mu yawaita istighfari, ma'ana mu roki Allah madaukakin sarki gafara, kamar yadda wani annabi Allah yake ke kiran mutanensa da yake daga mai gabatarwa ya ɗan yi kusa. Don haka mu rinka tuban mu Allah, mu rinka istighfari. Sannan akwai wani abu, mu yawaita sadaka, mu yawaita sadaka, saboda sadakan nan tana tunkuɗe bala'i. Wayannan musibbin da muke gani sun yawaita, da kowane mu zai yi sadaka gwargwadon abin da Allah ya hore masa, tare da tuban mu Allah da istighfari, to sai mu ga kasan mu ta koma kamar yadda muke daɗin nan, kowa ya zauna lafiya. Allah madaukin sarki ya ba mu ikon jin tsoronsa, ya ba mu ikon aikata abin da ya umarce, ya ba mu ikon nisantar abin da ya hane mu. Da fatar wannan haduwar da muka yi, Allah madaukin sarki ya sanya mata albarka, Allah ya sa ta zan san tsira gare mu baki ɗaya. Wannan angon da an sanadiyar halartar muna roƙon Allah madaukin sarki ya masa albarka ko kuma ya ƙara masa albarka. Iyayensa da suka bashi goyon baya kan wannan, muna roƙon Allah madaukin sarki ya saka masa alkhairi, ya ƙara yalwanta musu, ya ƙara ɗaukaka su. Saura kamar da na gabatar farko, wanda ba su yi aure, muna roƙon Allah madaukin sarki ya hore musu abin da suka yi auren nan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Har yanzu.